Ba su son mu zauna lafiya, amma insha Allah ba su ci nasara ba. Wa insha Allah zaman lafiya zai zo. Saboda haka ina kiran ku jama'a, don Allah ku yi hankuri, don Allah ku cire kabilanci. Musulunci bai san kabilanci ba. Ku cire kabilanci kakaf, ku zo mu haɗa kanmu mu zauna lafiya a ƙasar nan. Allah ya ba mu duk abin da Allah ke ba ɗan adam, ya ba mu. Kuma ku ga wani abu, in Allah ya tashi jaddada addini, kamar yadda ya fito da Muhammad bin Abdul Wahab a Makka, haka ya fito mana Dan Fodiyo a nan. Kun ga Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba ƙaramin aiki fa ta yi a nan ba. Da mata na sa hijabi, me suke sawa? Gyale ko? To kun ga hijabi ya zo. Da shari'a ta zo, da an ce in ka ga ƙauye, in dai akwai mutum takwas, gida takwas a ƙauyen nan, to ɗaya daga cikin gidan nan gidan karuwai ne, ko haka ba? Yanzu fa? Giya fa? Don Allah an wanke gari, an gyara ƙasa. Mu gode Allah. Wayansu suna neman mujaddidin, babu. Mu Allah ya bamu duk abin da Allah ke wa ɗan adam ya muna. Ji mahaddatan Qur'ani, da an fara competition, waye suka fi mahaddata a duniya? Mu ne. Sannan kowane masallaci ka je, ya kashe same shi? Wata rana wani ya bugo mu waya ran Juma'a a Dubai, ina Maka, ya bugo mu waya ya ce, "Kai, yau mun ga abun mamaki." Ya ce masallaci an gina shi iyakan masallaci, ga girma, ga faɗi, ga air condition, ga carpet, ga komai, amma ce ga wurin Juma'a sahu ɗaya kawai. Akwai wani Balarabe a Saudiya ya gaya mai, ya ce, "Kai, kuma tunan naku suna tsintan bola." Sai dai kuma yana so ya aibanta, sai dai tuna wani abu, ya ce, "Kai, amma dai mun lura in lokacin sallah yayi, gashi dai tana tsintan gwangwani da komai, sai ta ajiye ta yi sallah." Al'umma mai sallah irin wannan, al'umma mai son Allah da manzon shi, al'umma mai son addinin Musulunci, al'umman kun san can in za a yi wa'azi ko bayan sallah ko wani abu, da mutum ya tashi ya ce, "Billahi istannu shoye shoye hamsa da kaye, da Allah ku tsaya minti 5 kawai zan muku wa'azi." Domin ya wuce minti 5 nan kowa zai mai nan. Su da suke gaya suka zo wa'azi, wai suna mamaki, mutane awa ɗaya ana wa'azi, su ce to an gaji, sai a ce a ƙara sai gari ya waye. To saboda haka mu riƙe addini ne da kyau. Khudhul kitaba bi quwwa, mu haɗa kanmu. Allah bai son kabilanci, Allah bai son yaƙi. Duk wanda kuka je na kiran yaƙi, maƙiyin ƙasan nan ne. Sannan kuma ku shiga gwamnati kakaf, kafatan duka, a shiga duk wani fanni na gwamnati a shiga, kuma ku yi ilimi. Kun ga da suka ji an ce ana ilimin yan Boko Haram, kai daga jin ma ana taimaka wanda ce Boko Haramun ne, bokon da ake yin kwamfuta, ake yin wayan abubuwa, ai ka san ba Musulunci ba ne, domin Musulunci ya zo da bokon al-khawarizmi, logarithm ko logarithm ɗin nan da shi ake kwamfuta, algorithm da shi ake kwamfuta. Wai a zo a ce haramu, biology haramu, geography haramu. A taimaka a shiga duk komai a yi. Suke yaƙi mu yanzu mun gane su, kuma an muku bayani, kuma muna roƙon Allah ya kare mu kamar yadda kare manzon shi. Wallahu ya asimuka. Allah ya tsare mu dukan mu, ya haɗa kanmu, ya ba mu ikon tafiyar da wannan addini. Sannan wayancan mutanen su sufaha ne, wawaye ne. Abin da ya kamata mu yi, mu bi su da hankali da wa'azi mai kyau. In sun zo muna da wauta, in sun zo mu kuma mu zo musu da hikima. Allah ya ce zalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Ba su da hankali, ba su da hankali. Ka san kare ya iya farauta ko? Ya san da zai farauta, amma yana da hankali? To farauta kawai suka iya na dola, amma ba su da hankali. Saboda haka mu bi su da lallashi da hankali. Sannan kuma Allah ya fi ya dora mu akan su, mun fi su yawa. Mu mu yi mulki, mulki na kirki, mu shiryar da su, mu taimaka wa kuma yan uwanmu wanda suke cikin su. Yanzu akwai ta baiwa Allah Ibo, ta fito ta ce ga abin da ake ƙoƙarin, suna so su kashe musulman. Ya kamata mu shiga mu taimaka musu, mu ƙarfafa musu, mu gina musu manya-manyan masallatai a ƙasan.
Masu kyau, mun ga kai musu malamai suna zuwa suna musu wa'azi, kuma a dinga azurta su, a ga suna da kantuna masu kyau, domin shi ke jan hankali. Domin wani in nasi bai jawo shi ba, to duniya tana jawo shi. To san kuma Allah ya yarda wal mu'allafati ne qulubuhum. In an ce ga musulmi Ibo ko ga musulmi, kan mu bar shi da talauci, mu azurta shi, mu taimaka mishi a cikin mutanen shi, sai kaga yana ta shigowa. Za ka ga yadkhuluna fi dinillahi mai afwajan. Allah shirya da mu. An yi mai